الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kan mu'assisin wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, da sauran manya-manyan malumanmu na sunna wanda suka ba da gudunmawarsu a wannan ƙasa tamu wajen yaɗa da'awa, kuma suka koma ga Allah akan wannan aiki. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma ina gabatar da addu'a ta alkhairi ga shugabanmu na ƙasa baki ɗaya, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, tare da sauran manya-manyan maluma mataki na ƙasa da shugabanni majalisar gudanarwa da agaji. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, musamman ma shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda alal haƙiƙa ya ba wa wannan fanni wato goyon baya matuƙa fiye da yadda mutum yake tsammani, da kuma ɗaukan wannan fanni na yaɗa labarai da muhimmanci ƙwarai da gaske. To muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma a matakinmu na nan jihar Adamawa, babanmu, jagoran malaminmu, shugaban majalisar malamai ta jiha, wanda shi ma ya yi tsayin daka ganin wannan aiki ya ƙarfafa kuma ana samun ci gaba a matakinmu na jihar Adamawa, muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Da shi director na agaji, wanda za a ce founder ne na media namu na nan jihar Adamawa, wanda kuma yake ba da gudunmuwarsa shi ma da dukiyarsa da shawarwari don wannan aiki ya ƙarfafa, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Da sauran shugabanni na dukkan majalisu da kwamitoci, Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace da rahamarsa. To bayan haka, alal haƙiƙa tunda an ce minti 2 ne kuma takaitaccen lokaci, akwai abubuwa inda suke masu muhimmanci da ya kamata a ce an yi magana a kai, domin wannan fanni fanni ne mai muhimmanci. Wani ya shiga ne haka kai tsaye bai san muhimmancin wannan aiki ba. Alal haƙiƙa, in aka ce yaɗa labarai ko isar da saƙo, to isar da saƙo aiki ne fa mai daraja, domin aikin annabawa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni domin su isar da saƙonsa. Kaga ashe isar da saƙo, tura saƙo zuwa inda ake buƙata ya je, to aikin annabawa ne. Saboda haka ka san muhimmancin wannan aiki da kake yi. Abu na biyu, matsayinka kai mai wannan aiki, kar ka ɗauka ka shiga kana yi ne na ra'ayi ko ganin dama ko a bisa so, lokacin da son abin ya fita kuma a zuciyarka shikenan ka ajiye shi. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ta alkhairi ga mai isar da saƙo. A cikin hadisi, hadisi ya tabbata ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce: "Ballighu anni walau ayatan aw ayatayn." To kaga ashe isar da sako da kake yi, kuma a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Nadara Allahu imra'an sami'a minna hadisan fa aw'aha wa ballagaha kama sami'a, fa rubba muballagin aw amin sami'a." Wannan addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga duk mai isar da saƙon alkhairi ƙarƙashin musulunci. Nabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, Allah ya ni'imta fuskar mutumin da ya ji hadisi daga gare mu, ya kiyaye kuma ya isar da shi. So da yawa mai isarwan Ya fi mai sauraro wajen kiyayewa. Yanzu misali, wannan ana ɗaukar shi live, da gani da motsi da sauti duk yana fita lokaci ɗaya. Amma yanzu kai da kake saurarawa, idan ka je ba da labari, muryar kawai za a ji. Saboda haka ashe aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Duk wanda Allah ya azurta shi da shiga wannan shashi, ko zai buɗe shafi ya rinka tura sako, to ya san matsayinsa, ka san matsayinka. Kuma bisa taliki da wayannan manyan maluma namu suka yi, alal haƙiƙa duk wanda yake ɗan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna National Headquarter Jos, ka sani duk wani sako da zaka tura a ƙarƙashin ƙungiya, to kana yi ne da yawun shugabanni, kamar yadda aka faɗa a cikin tarihi. Kar ka ɗauka za ka tura sako kawai, a'a, shugabanni su gani ko mutane su gani su ce wannan kuma daga ina. To kaga akwai aiki a nan, lalle akwai buƙatar kiyaye. Wani abu yana iya tasowa, kamar misali, duk mun san 'yan midiyan mu, za a yi rasuwa watakila wata jiha ko cikin shugabanni na malamai ko gudanarwa ko agaji. Da zarar mutum ya ga an yi posting "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani Allah ya karɓi rayuwarsa", to shi kuma wajen bai da comment sai ce a madadin shugabanni na jihar Adamawa ana miƙa ta'aziyya wajen kaza. To kaga ashe talikin da aka yi, duk saƙon da zaka tura a ƙarƙashin ƙungiya sai ka samu izini daga wajen shugabanni. Kaga ka ci albasa, ka ci musu albasa ko dabino, a ka in ta ɗauro ai albasan ma dabino ka ai akwai zaki, albasan kuma tana iya samu matsala. Saboda haka ba yadda za a yi ka tura sako da matsayin ƙungiya ko ta reshe ko ta local government ko ta jiha a bisa karan kanka, dole sai ka samu umarni daga shugabanni. Saboda haka mu kiyaye wannan, domin so da yawa za ka ga ana tura sako haka. Sa'annan kamar yadda aka faɗa, a samu shafi musamman na ƙungiya, kamar misali daga national, za ka ga a Facebook ko WhatsApp akwai shafi na ƙungiya ta ƙasa, ana rubuta National Headquarter Jos, kuma suna da admin wanda suke tace rahotanni ko saƙonni. To idan an samu a na ƙasa, mu nan jihar Adamawa muna da shi na Adamawa JIBWIS, na headquarter Jos na Adamawa muna da shi, akwai admin. To amma ni ina da nawa personal, ina da shi a Facebook, ina da shi a WhatsApp. Kai ma kana da shi naka personal. To mu ji tsoron Allah kamar yadda aka ja hankalinmu. A personal group ɗina ko shafi na, idan zan tura sako ko in yi wata magana ko in yi rubutu ko in yi comment ko in yi liking ko in yi sharing, to lallai akwai taka tsantsan a nan a matsayinka na ɗan ƙungiya. Kar ka yi abin da zai jawo zargi ga ƙungiya ko ɓatanci ga ƙungiya. Ya zamanto ka yi kyakkyawan la'akari tare da shawara. Program da za a yaɗa kuma na ƙungiya, to mu ba da haɗin kai. Shafin da aka buɗe na ƙungiya, misali ka zo ka yi coverage ko za ka yi rubutu ko za ka tura, to ka tura a shafi na ƙungiya. In a local government kake, na local government akwai admin. In na jiha za ka tura, akwai admin. In na national za ka tura, akwai admin. Kana tura sako abin da ya shafi aikace-aikacen ƙungiya, kamar musabaka ko kamfin ko wani darasi ko wani abu dai da ya shafi aikin ƙungiya na makarantu da sauransu, to lokacin da ka ɗauka sai ka yi ƙoƙarin turawa nan take zuwa wannan shafi. Su kuma admin za su zauna nan take su duba, wane mun san shi wakilinmu ne, ga saƙon da ya turo. An duba rubutun da kai babu kuskure, don akwai ƙa'idodin rubutu kamar yadda aka faɗa da su. Sun duba sun ga babu kuskure kuma wannan sako ya cancanta, nan take kawai sai su yi approving, sai a sake. To duk abin da ya shafi aiki na ƙungiya, to mu yi haƙuri mu rinka tura shi a ƙungiyance a kuma shafi na ƙungiya. Ba zai hana ka kana da personal ka yi ba. Kuma duk abin da aka tura na ƙungiya, kai ma za ka iya liking ko kuma za ka iya sharing ɗinsa. Waɗanda suke friends ɗinka, abokananka a shafinka, to za su ga saƙon da ya fito daga shafi na ƙungiya kai tsaye. Saboda haka akwai buƙatar samun haɗin kai a nan.
Sa'annan abu na gaba, aiki ne wanda yake buƙatar abubuwa kamar haka. Na farko ilimi, kamar yadda aka yi mana magana ɗazu. Dole ya zamo kana da ilimi. Ba a aiki babu karatu. Ya zamo kana da ilimi. Na biyu kuma kana da ilimin yin aiki. Musamman rubutu, abin da yasa ake yawan magana akan rubutu, saboda yawanci hatta waɗanda suka saba manya-manya popular ne, an san sunansu a shafin harkar social media. To za ka ga wani lokaci wajen ba da rubutu sai a yi kuskuren wajen wata kalma. Kalmar da ake so a faɗa, in harafi ya canja to yana iya ɓata kalma. To sai ga hakan yana yawan faruwa. To dole ne mutum ya zama to ya kiyaye, in ka yi rubutu za ka sake, to kafin ka sake ka bi abin da ka rubuta aƙalla sau biyar. Wanda in akwai kuskure za ka iya gane wannan baƙin ba daidai ba ne, don kana iya danna baƙi akan dashboard ɗinka, keyboard ɗinka, kana iya danna baƙi wanda ka danna ba shi zai fito, na gaba zai fito. To in baka lura ba ka wuce, to sai ga an samu matsala. Amma in ka gama rubutu, to ka sake bin abin da ka rubuta, ka karanta, ka sake nanatawa, ka sake nanatawa, aƙalla sau uku ko kai sau biyar. In babu wani gyara, to sa'an nan sai ka sake. Sa'an nan abu na biyu, akwai haƙuri akan wannan aiki. Dole sai mun yi haƙuri, kuma haƙuri yana shiga kowane al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cikin ingantaccen hadisi cewa innan nasara ma'as sabr. Duk abin da kake so ka yi ka samu cin nasara, Allah ya biya maka bukatunka, to akwai haƙuri a ciki. Don haka wannan aikin aiki ne wanda yake buƙatar haƙuri, kuma aiki ne na sadaukarwa. Kamar yadda muka ji ɗazu mai lecture ya faɗa, aiki ne wanda yake na hatsari ƙwarai da gaske, don mutum yana iya rasa rayuwarsa akan wannan aiki, aikin jarida. To kuma mutum yana iya rasa imaninsa akan wannan aiki. Saboda haka dole ya zamanto an yi taka tsantsan. Sa'an abu na uku shine kuɗi. Sai ka yi amfani da kuɗi, sayan midiya, sayan waya, sayan kayan aiki. Allahumma in Allah ya sa an samu tallafi daga uwar ƙungiya wanda za a gudanar da waɗannan ayyuka, fa ni'ima. Amma galibi yanzu social media namu na ƙungiya, yawanci kaɗan ne za ka samu wanda shugabanni suke ba da kuɗin wannan aiki. Alhamdulillah, kamar mu a nan jihar Adamawa, shugaban majalisar malamai yakan ba da umarni duk wani wa'azi da za a je wanda za a tura, to akwai kuɗi da ake warewa musamman na sayan data ga masu aiki. To kaga wani kuma shi da aljihunsa zai saya, duk da haka su masu aikin suna amfani da kuɗinsu wani lokaci. To lallai aiki ne wanda yake buƙatar kuɗi. Sa'annan abu na huɗu, lokaci. Sai ka samu lokaci musamman, don abu ne wanda yake bai buƙatar gaggawa. Abu na biyar shine ikhlasi. Duka mai don Allah. Duk abin da aka yi ikhlasi, to insha Allah Allah zai karɓa kuma za a ci nasara. Gwargwadon abin da na sun kawo daga cikin waɗannan lakcoci suna da yawa, tun da an ce lokacin kaɗan ne. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wanda suka shirya wannan aiki, media na jihar Adamawa, Allah ya saka da alkhairi. Manya-manyan baƙi mu masu daraja da suka zo sada zumunci, ka dubi cikin zumunci na wannan aiki, a dalilin wannan aiki yaɗa alkhairi ya ƙara haɗa danƙon zumunci. Wani ba za ka san shi ba ido da ido, amma an riga an san juna a ta hanyar media. Sai in kun haɗu ba za ka gane ba wane ne wane ne. To kaga Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar da wannan zumunci, Allah kuma ya haɗa mu a gidan aljanna firdausi da rahmarsa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.